Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Saudiyya za ta daina aiwatar da hukuncin kisa kan ƙananan yara. Saudiyya ta sanar da cewa daga yanzu ta daina yanke hukuncin kisa kan waɗanda suka aikata laifuka yayin da suna yara ƙanana. Hukumar da ke kula da haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ce ta bayyana hakan. Sarki Salman ya sanya hannu kan dokar tabbatar da sanarwar, wadda ta zo kwana 2 bayan da sarkin ya hana yi wa wasu laifin bulala a ƙasar. Hukumar kula da haƙƙin yara ƙanana ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ƙasar Saudiyya mamba ce ta hukumar, ta ce irin wannan hukunci bai kamata a rinƙa yanke shi kan ƙananan yara ba. Masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na cewa Saudiyya na jerin ƙasashen masu gallazawa al'umma a duniya. Sun ce ana matuƙar hana mutane faɗan albarkacin bakinsu, musamman a fagen sukar gwamnati, domin ana iya kama su babu shari'a. Saudiyya ta yanke hukuncin kisa kan mutum 184 a shekara ta 2019, in ji Amnesty International. A cikinsu akwai wani mutum da aka yanke wa hukuncin kisa kan laifin da ya aikata a lokacin yana yaro. Hukumomin Saudiyya ba su sanar da ranar da dokar za ta fara aiki ba.